Wala yanfahu al'azl. In kuma ya ce a'a, ai wannan ummu walad din ina yin azl. Azl shine wato bai yadda ruwan shi ya shiga cikin. Idza ankara waladaha, ta zo da yaro ya ce a wannan ba ɗana ba ne. Aka ce me yasa ba ɗanka ba? Ya ce a'a, ai ni ban yadda ma ruwa na shigan ina shiganta. Yana saduwa da ita, amma in ya zo abun nan ƙazf, sai kawai ya cire zakarin shi. In yi wannan ko sai ka ce la yanfa'u. Domin wani lokaci duk yadda ka yi azil ana ɗaukan ciki, duk yadda aka sa roba akan me akan ɗauki ciki. Wannan azil ya nuna kenan ana iya sa roba yanzu a wannan zamani. Mutum yana da iyali, yana so ya ƙayyade yawan 'ya'ya, yana yin amfani da roba. Domin sahabai sun kasance radiyallahu anhu sun kasance suna yin azil lokacin da Qur'ani na sauka, ba hana su ba. Saboda haka mutum zai iya. Su a wancan lokacin suna yi ne domin mutum yana na ɗaya, in baiwa ba tashi ba ce ya aura, ‘ya'yanta bayin sayyidinta ne. To mutum ba zai so ya bautar da 'ya'yan shi zuwa ga wani ba. Hakanan ma in baiwa tashi ce, to akwai wani abu da ake ganin cewa 'ya'yan bayi kaman ba su kai 'ya'yan 'ya'ya ba. Kuma yana daga cikin al'ada wanda ya kawo rikici tsakanin Sara da Ishaq da Hajar da Ismail. Har yanzu Yahuda suna ganin su ne ainihin asalin tsatson Annabi Ibrahim, shi kuma Bani Ismail suna ganin su kallo na ƙasƙanci. Wannan kallon ƙasƙancin ne shi yasa kuma da Allah ya yanke hukuncin zai fitar da annabi na ƙarshe, wanda a cikin littafin shi yana na rubuce cewa daga Bani Ismail ne, yana daga cikin girman kai da hasada da yasa suka ƙi bin shi, amma sun san shi sani kamar ya rufuna abnahum, kamar da Qur'ani ya ce. Wannan to shi yasa musulunci yadda mutum ya yi azl li dalil ijtima'i ne. In kun duba, in an ce me dalilin, to me yasa aka yi da azl li dalil ijtima'i? Domin maganan tare ijtima'a, tarayya ne tsakanin musulmi. Kana jin kunya 'ya'yanka su ma bayan wani, ko kana jin kunyan 'ya'yanka ga su wa'yansu daban wa'yansu daban, ka bambanta, sai a ce to ka yi azul yadda baiwa ba za ta ɗauki ciki ba. Me dalilin? Li dalil ijtima'i. To yau in an samu dalil sihhi, wane ne aula? Sihhi aula ko? Ashe kenan in mace wata ba ta iya ɗaukan ciki kowace shekara, ɗayan ma ta ɗauka da kyar take karewa. Akwai wani ciwo eclampsia ko pre-eclampsia, da kyar take rayuwa ma. Irin wannan ta ɗauki ciki ta haihu, ana so a ba da tazara shekara 2, shekara 3, 4, ta warke ta dawo sannan ta sake ɗauka. Kun ga akwai dalili na lafiya ko? Koko ana tsoron ta ɗauki, koko yaron ta ɗauki wani ciwo. To wannan inda akwai dalili na lafiya, ya fi cancanta a ƙiyasi a yadda a yi azul a kan wai idan kana tsoron 'ya'yanka su zama bayan wani. Kun gane mamancin? Shi ne ƙiyasul aula. Ashe kenan har yanzu ana iya yin family planning. Shi ne nake son kawo family planning ana iya yi, amma ya zama dalil aqwa min dalil ijtima'i. Ko dalil ijtima'i ne, ko dalil ijtima'i ne, ana iya yin tazara tsakanin yara. To dalil iktisadi shine wannan bai halatta. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum.
In dai kana tsoron wai yara za su maka yawa ba za ka iya ciyar da su ba, to wannan ba zai halatta ba, domin la qiyas ma'an nas. Nas ya zo ya hana don tsoron talauci kar ku kashe 'ya'yanku. Saboda haka mutum ba zai ce 'ya'ya sun mishi yawa ba, ko kamar yadda wasu suka cewa kun ga arewa gashi can kuna ta haifin 'ya'ya ba ku iya kula da su. Ai kula da 'ya'ya ba kawai na uwaye ba ne, abin da suke kuskure kenan. Su duba ƙudan zuma. Ƙudan zuma. Al'ummar zuma ce gaba ɗaya take kula da 'ya'yan. Wayansu su je su samo hure, wayansu su tusa shi, wayansu su yi abin nan don su shayar da 'ya'yansu. To kamar ƙudan zuma ya kamata al'ummar musulmai su zama. Saboda haka don sun zubo yaran ya kamata hukuma ta iya kula da su. Duk yawan mu za mu kai Chinese? Chinese biliyan nawa ne yanzu? Doctor, biliyan nawa ne Chinese? Eh?
1.4 billion.
To biliyan 1,000 kenan ko? Miliyan 1,400. Mushrikai ne.
Kuma akan makalla.
Eh, yawancinsu. Eh.
Suna da wani al'amari.
Eh.
Idan mace ta aihu a asibiti, misali mace da ta aihu dama asibiti za ta aihu. In ɗan ba lafiya, amma ita tana da lafiya, to ita za ta koma gida, sai ta bar ɗan. Nasu ne, su za su kula da ɗan.
Za su kula mata da ɗan.
Su za su kula mata da ɗan.
Kaga ya tuna mun irin yaran nan da ake haifa masu ciwon zuciya, masu azu mai ta roƙo. Gwamnati kawai duk yaro mai talat ciwon zuciya, gwamnati Najeriya za ta ce duk mun ɗauke abin nan ɗin shi a zuwa kawo shi kawai a kai shi a mai babu. Abin da nake nufi, gwamnati take ɗauke nauyin wannan. Saboda haka mu sake jin wani ya ce muna zubo yara na, zubo yara na alheri ne. Tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al'umam yawm alqiyamah. Dan talauci ba dalili ba na shari'a. Amma dan wani abu na tare na dangantakan mutane dalili, wani abu na rashin lafiya, to wannan musulunci da a yi wannan al'azl. To in bawa, in mutum ya zo, sayyidi ya zo ya ce a wannan yaron bai, wannan ba nawa ba ne, me yasa a ina yin azl? Sace la, ba zai amfane ka ba. Ba dai kana takin ta ba, tunda dai kana takin ta azl bai ana iya samu. Eh.
Malam, za a yi fatawa da shi akan siyadatan ala jamali zawj?
Siyana ala, a'a, to wannan bil muwafaqa kenan. In mace ce da kaman yanzu istirda, matan Quraysh in sun haihu ba sa shayar da yaro domin tsare budurcinsu. Sai a samu wata kamar Halimatu Sa'adiyya da ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana samun murdi'a. To nan mace ne take cewa ita ba ta son yawan haihuwa don tana ganin za ta kwararrabe ko? To wannan sai dai da yardan miji. Ita da kanta ba za ta iya ɗaukan abin da zai hana ta ciki ba, sai da yardan miji. Domin shi ma miji yana da haƙƙi na samun yaro.
In mijin ya yarda, akar makallahu, ba ta da laifi wajen Allah?
Ai ba su da laifi. Shi ma ba laifi. Ya kake ɗauko motar ka ka wanke, ka gyara, ka yi polish.
Haihuwar na da amfani. Ma malam, akwai abubuwan da muke gani a wannan zamani. Mutum yana gidan haya, matar shi na can wancan kamar gida uku haya ke. Ya watsa 'ya'yan ba makaranta, ga su muna rabu da su, bai wuce abun shi.
Eh, Wannan muguwar ɗabi'a ce tamu ta ƙasashenmu nan ta Hausa. Rashin kula da tarbiyyar yara. To amma ina son ɗora akan haka nan. Al'ummar gaba ɗaya inda za mu sa kuɗinmu wurin tarbiyyansu, to yawansu yana da amfani gare mu. Yawansu yana da amfani. Yanzu arewa nan me yasa ake shakka mu? Ana shakka mu da wani almajiran da muke zagi. Don suna ake shakka mu. Ba wai don wani mai kuɗi can ba. Mai kuɗin mu ma yana ƙoƙarin ya nisantar da kanshi daga gare mu. Yani ba sa shakkan masu kuɗin mu, ba sa shakkan masu mulkin mu, ba wanda suke shakka, yawan nan ne suke shakka. To ya za yi albarka mutum ya kita?
Akwai ƙasashen Turai da suke neman zuriya. Akwai ƙasashen Turai don rashin mutane ma in kai hijira za su baka kuɗi. To amma wace irin rayuwa ce wannan? Allah shirya da mu.
Assalamu alaikum.
Eh, wa waladaha.
Akan makalla, to kaman wannan ya nuna kenan mutum ba zai iya kore ɗan shi ba matuƙan ya ikirarin cewa wani mu'amala da matan yana yan azar ne.
Ai ba zai iya korewa ba, domin za a iya ɗaukan ciki duk yadda aka sha fil, duk yadda aka saka roba, duk yadda aka yi, Allah ya rubuta shi zai fito.
Ƙwarai.